Buɗe sabon babi, na yi na amikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni fuska ta ki ta zama madubi, kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Babbar Illa wanda Faridat Musa ta wallafa. A ɓangaren Saudat kuwa, kwance take tana tunanin rayuwar duniya, gaba ɗaya bata cikin hayyacinta. Duk wanda ya santa a baya idan ya ganta zai gane tana cikin damuwa. Dan ma tana da tawakkali da dangana, da wata cikila a yanzu ta haɗiyi zuciya ta mutu. Wayarta ta lalubo ta dubo lambar mahaifiyarta wacce ta rubuta mata umma na a jiki. So take ta kira, amma kuma tana shakkar kirar saboda a nan ɗin ma ba sanyi za ta ji ba. Da zarar ta jaddada mata abubuwan da ke faruwa, masifa za ta yi mata tare da jaddada mata Allah ya isa idan har ta kashe aurenta. Umma na ma kenan, mahaifiyar da ta haife ni bata gane damuwata ba, ballantana wani. Me yasa haka? Kila sai bayan babu raina za su gane irin halin kuncin da Aliyu ya jefa ni gami da azabar da nake sha a cikin gidansa. Wa zan kira na ji sanyi a raina? Allah sarki momi, da kina raye da na tabbatar matsala ta ragaggiya ce. Kila ma da tuni na fita daga cikin wannan ƙangin ina cikin yanci. Har Aliyu ya shigo ɗakin bata ji motsinsa ba, sai da ya dafa kafaɗarta sannan ta firgita ta dawo daga duniyar tunanin da ta shiga. Wai me yasa abu ba zai wuce miki ba ne Saudat? Sau nawa ina baki haƙuri. Na gane kuskure na, na ce ki yafe min, amma magana ma kin kasa yi min gaba ɗaya. Bana cikin nutsuwata. Na tsani na ganki a cikin halin tunani. Shi yasa na kasa yafe wa kaina wallahi. Na tabbatar da ana dawo da abin da ya wuce da na canja mana kaddarar mutuntuni. A wofinci ta dube shi sannan ta ce, kaddarar mu ko kuwa kaddara ta? Ai kai baka da wani mummunan abu a taka kaddarar da zaka nemi canji. Kuma ina so ka sani Aliyu, abin da ka yi min bashi ne, sai ka biya shi koman daren daɗewa, sai ka ji ka tsani kanka da ma ba a halicce ka ba, kuma ka riƙe wannan a ranka. Ga lalaye saki baki kamar wani wawa yana kallonta, gaba ɗaya kansa ya ɗaure ya ma rasa abin da zai faɗa. Duk fa abin da ya yi santa ne ya jawo masa hakan, sai gashi lokaci guda hakan ya zama sanadin da ta tsane shi. Har ya buɗe baki zai yi magana ya ji kakarin nishin Rashida, ga dukkan alamu amai take kwararawa. Da sauri ya tashi ya fita har yana tuntuɓe. Me kika ci haka kike amai? Ya tambaye ta. A wahale ta kalle shi tace, ban ci komai ba, amma ina tunanin ciki ne saboda wancan watan ban ga period ɗina ba. Haba malam, kar ka so ka ga yanda Aliyu ya washe haƙora. Tuni ya manta da wata Saudat, taimaka mata yayi ta gyara kanta sannan suka tafi asibiti. Aiko ba ƙaramin murna yayi ba a lokacin da Dini ya tabbatar masa da ciki ne da ita. Kar ka so ka ga rawar kan da yake yi, sai ka ce wanda aka yi masa bishara da gidan aljanna. Tunda aka faɗi ciki ne da ita, shikenan kuma sai sabon iskanci ya tashi. Ba ta taɓuka komai a gidan sai uban kiran Saudat, ta ce ta dafa mata wannan, ta dafa mata wancan. Idan ta dafa kuma ba ci take yi ba. Gaba ɗaya ya zama da Saudat ba ta da sauran kataɓus a cikin gidan. Ta ƙara lalacewa, duk ta fita hayyacinta. A ɓangaren Umaima kuwa, da ƙyar ta samu ta shiga ban ɗaki, a nan ne ta ga abin mamaki da idanta. Dogon abu ne ya fara fita a jikinta, ta sanya hannu ta jawo shi a hankali, sai ga mutum sak an masa halitta amma babu ido ballantana rai a tattare da shi. Kukan bakin ciki ta saki a ranta na Allah wadai da rayuwarta. Yau ita ce da zub da cikin shege a ƙarancin shekarunta. Me za ta faɗa wa Allah? Ta tambayi kanta a yanayin da na sani. Toshe baki ta yi tana kuka sosai kamar ranta zai fita. Bata san iya adadin daɗewar da ta yi a wajen ba. Ga jinin take zubarwa daga jikinta. Da ƙyar ta samu ta gyara jikinta ta fito ta kwanta. Ba ta sha'awar komai a duniyar yanzu. Ta gama tabbatarwa idan har ka biye wa namiji sai ya maka babbar illa a rayuwarka. Daga yanzu ba sai an jima ba, ta sha alwashin duk namijin da ya biyo ta layinta ba za ta taɓa raga masa ba, musamman mazan da suke cutar da mata su yi musu babbar illa, daga ƙarshe kuma su bar su da kuka da hawaye. Haka Saudat ta kasance kullum cikin azaba har zuwa lokacin da cikin Rashida ya kai wata 9. Yanda ka san kwai haka yake lailaya ta, ko tari ta yi zai tambaye ta me take so, ina ke mata ciwo. Saudat kuwa ta dawo yar kallo, san babu jituwa tsakaninta da shi, ko magana baya mata. Idan ya ganta yanda ka san ya ga kashi haka yake yi mata. Wani abu ne ya sake tsaya mata a rai, ta kuma gode wa Allah da bata sake da shi ba a lokacin da ya buƙaci ta sake din. Da yanzu ya tura ta a ramin da ba za ta iya fitowa ba. Kwance take a ɗaki, cikinta yana murɗawa, sai zufa take yi kamar wacce kunama ta harba. So take yi ta sako daga kan gadon amma ta kasa. Da ƙyar ta iya lalubo waya ta kira Aliyu. Bugu ɗaya kuwa ya ɗauka, don tunda ta shiga watan haihuwarta baya nisa da wayarsa idan ya fita. Nishinta kawai ya ji ya miƙe zumbur daga ofis a kwane ya fito, ya shiga motarsa kamar wanda ya zare. Abu jajen Saudat da ke zaune a tsakar gida ta gan shi kamar wanda aka koro daga yaƙi. Tattago ta ya riko ta suka fita. Da sauri Saudat ta miƙe ta gansu. Subhanallah, kar dai a ce haihuwar ce. Mugun harara ta watsa mata. Shi ko Aliyu ko tanka ta bai yi ba, ya saka ta a mota suka tafi asibiti. Tunda aka shigar ita ɗakin haihuwa ya kasa zaune ya kasa tsaye. Da ƙyar ya iya kiran lambar mamanta da yake ba nisa gidansu da asibiti.
Cikin mintuna kaɗan ta iso. Awa ɗaya shiru, awa 2 ma shiru, ba a fito da ita ba. A nan ne hankalinsa ya ƙarasa tashi, ko sallar magariba ya kasa yi. Sai zulumi yake yi, damuwarsa ɗaya shine a zo a sanar da shi ta haihu. Har ƙarfe 8 babu wani bayani. Mama ce ta dube shi saboda damuwar ta ga yayi, ta ce, "Aliyu, ka je gida ka huta, idan ta haihu zan kira ka." "A'a mama, babu abin da zan yi a gidan ko da na je. Ka je ɗin kawai, kar ka damu, za ta haihu lafiya." Ba dan ya so ba haka ya tafi gida. Gaba ɗaya jikinsa a sanye, zuciyarsa sai saka abubuwa take yi. Ko da ya koma gida kasa rantsawa ya yi, motsi kaɗan sai ya kira mama ya tambaye ta, amma babu wani bayani mai daɗi. Har gari ya waye, tsawon wannan daren yana ta sallah. Haka ya tafi asibiti, lokacin kuwa ya yi daidai da fitowar wata nurse. Tambaya ta yi su wane ne suka kawo Rashida. Yana jin haka ya karasa. Da sauri ta ce a kawo kwali wanda za a saka jinjirin. Gaba ɗaya jikinsa sakewa ya yi, ya nemi waje ya zauna. Kenan yanzu ma an masa ta leƙo ta koma ne? Anya kuwa da gaske ba haƙƙin Saudat ɗin ba ne ke bin sa? Abin da ya faɗo masa a rai kenan. Jikinsa a sanye ya fita ya nemo kwali ya dawo. Ofis ɗin Dr. Dini ya shiga. Gaba ɗaya ransa a ɓace yake kamar shine ya kashe masa yaron. Ji yake yi kamar zai shaƙo shi. Haka ya zo dab da shi cikin ɓacin rai ya ce, "Dini, ya zama dole na haihu ko ta wace hanya. Ina so ka sani tunda nasa cikin da ke jikin Rashida, to ya zama dole ka samo min hanyar samun haihuwa. Babu abin da nake son samu yanzu a duniya sama da na haihu. Kafi kowa sani ina son na ga jini na a duniya." Yace, "Kwantar da hankalinka Aliyu, wannan ai duka mai sauƙi ne. Dama abin da nake son zantawa da kai kenan. Zauna mu yi magana." Zama yayi kuwa yana kallon sa ido cikin ido. "Akwai wata yarinya sabuwar jini, karama ce, da gani na san za ta sama maka abin da kake so. Kana aurenta zaka samu ciki. Ka tabbatar da abin da kake faɗa min gaskiya ne? Ko tantama babu, kawai ka yarda da ni. A ina zan same ta to? Dan ka san Hausawa sun ce da zafi zafi ake dukan ƙarfe. Mu je ka raka ni tun yanzu." "Haba dai, banda yanzu. Aiki fa nake yi, kai ma kuma matarka ka kawo, ka je ka duba ta mana." Jiki a sanye ya tafi ɗakin. Gaba ɗaya haushin Rashida ma yake ji. Dan gani yake yi kamar ita ce ta kashe ɗan, kamar yadda ta yi masa a wancan karan. Sama sama ya mata sannu, ya ɗauki gawar yaron ya dawo gida aka binne shi. A ranar da dare Dini ya je wajen Umaima saboda maganar da yi da Aliyu babu wanda ya faɗo masa a rai sai ita. Da ita za a yi wannan harƙalla. Ya ce, "Umaima, ni dai kin san babu yanda za a yi na aure ki a yanzu, kamar yadda na faɗa miki. Ahalina sun ce ba zan auri bare ba a aure na na farko sai dai a na biyu. Wannan dalilin ne yasa na kawo mana mafita ta yanda ba za mu rabu da juna ba." Jinsa kawai take yi ba tare da tunanin za ta iya ɗaukar maganarsa ba samsam. "Ya kike min wani irin kallo kamar baki gane me nake faɗa ba? Ai ka san ina ganewa ko?" Ta faɗa a taƙaice. Babu abin da yake so kamar haihuwa. Matarsa ta farko ba ta haihuwa, ta biyun kuma ko ta samu ciki baya zama. Ya zo min da maganar haihuwa yake so, shi yasa ni kuma nace masa zan haɗa shi da ke. Da zarar kin aure shi kin haihu, sai ki wawuro mana abin da zaki wawuro, ki tada masa tijara ya sake ki, sai kawai mu yi auren mu. Kuɗi yake da shi sosai, da kin samu ciki zai miki dukkan abin da kike so. Tace, "Dini kenan, me kamar da ni ne dan Allah, wacce bata san me take yi ba ko me? Ko an faɗa maka zan sake yadda da kai ne a rayuwata? Ka samu ka tattara motar ka ka bar ƙofar gidan nan, idan ba haka ba wallahi azim zan sa a yi maka rashin mutunci." Sake baki yayi galala yana kallanta. Anya kuwa Umaiman da ya sani ce ko dai aljanu sun shafe ta ne? Bangaren Rashidat ba ƙaramin bakin ciki ta ji ba a lokacin da mahaifiyarta ta faɗa mata ɗan da ta haifa bai zo da rai ba. Shikenan yanzu ya wargaza mata tsari kenan. Ita dai bata so hakan ba. Ta so da yanzu ne lokacin da za ta buɗe sabon babu rashin mutuncinta a cikin gidan nan. Amma duk da haka ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, sai ta ɗaga wa kowa hankali a gidan nan kafin ta samu cikar burinta ta yi gaba. A lokacin ne Aliyu zai yi kuka kamar ransa zai fita, zai yi da na sanin saninta. Murmushin da bata yi niyya ba ne ya sabace mata saboda hasaso irin tagayyar da Aliyu zai yi a rayuwa. Tana komawa gida abubuwan za su dawo sababbi. Wannan karan sabon makirci kawai za ta buɗe. Kwana Umaima ta yi tana jujjuya maganar Dina a cikin zuciyarta. Tabbas yanda na fara sanin kaina na san mecece rayuwa, ya kamata na yi aure, amma kuma auren soyayya nake so. Zuciyata ba ta son kowa sai Dini. Ko da yake lokaci yayi da zan gwada wa Dini da bambanci, zan aminta da ƙudurinsa ko dan nima na dawo hamshakiya na ji daɗin yi wa maza abin da na ga dama. A ƙarshe na nuna wa Dini kuskuren da yayi na ɗauka ta wacce bata san me take yi ba. Tabbas wannan yaƙin nawa ne, babu abin da nake buƙata daga wajensa face kayan yaƙi. Da wannan tunanin ta kwanta bacci. Asubar fari sai ga kiran Dini ya shigo wayarta. Cikin magagen bacci ta ɗauka, maganar da ya fara yi mata kenan. Duk da dama ta san dalilin kiran da yi kenan. Yaushe rabon da ya kira ta? Ta tambayi kanta. Na yarda zan aure shi saboda kai. Kwance yake amma sai da ya tashi zumbar saboda jin daɗi. Ya tabbatar burinsa ya kusan cika. Kai Umaima na, na gode sosai. Na tabbatar kwana kaɗan zaki zamo daga cikin hamshakan mata wanda babu irinsu a wannan nahiya. Ki shirya, da yamma za mu zo tare da shi. Baka da matsala, zan yi komai saboda kai. Sai kun zo ɗin. Kashe wayar ta yi ta shiga kecewa da dariya kamar wacce ta samu taɓin hankali. Ita ko Saudat tana son ta tambayi Aliyu asibitin.
Da aka kai Rashida, amma tana tsoro. Fitowa ta yi cikin shiri, ga dukkan alamu fita za ta yi. Da ƙyar ta iya shahadar zuwa wajensa ta gaida shi, kanta a sunkuye, yanda ka san ya ga kashi haka ya kalle ta ya watsa. Duk da cewa jikinta ya yi sanyi da hakan, amma bai sa ta yi shiru ba. So take yau ta fita waje, ta ji iskar waje ko za ta ji daɗi da farin ciki. Dama, dama, ya ce dama me? Tsawa ya daka mata wanda ya sa ta zama daga tsugunnan da take. Yanda ka san dodo haka Aliyu yake rikide mata. Da ƙyar ta iya cewa so nake na je na dubo Rashida, shine nake so ka faɗa min asibitin da take. Tsaki ya ja sannan ya ce to yar shishigi da neman gindin zama, uban me zaki je ki yi mata salon sabon munafunci kamar yadda kika saba ko? Shiru ta yi ta kasa bashi amsa. Dalla ne matsa min, kuma ki tabbatar kin yi girki mai yawa dan zan dawo na kai musu, sannan ki sa musu ruwan wanka. Kasa magana ta yi, hawaye na zirara daga idanuwanta. Bai kai minti 10 da fita ba ta tsinkayi sallamar Aisha. Da sauri ta tashi ta wanke fuskarta. Kallo ɗaya Aisha ta yi mata ta girgiza kai. Anti, har yanzu kina cikin matsala a cikin gidan nan kenan? Ta tambaye ta a yanayin tausayawa. Kai ta girgiza mata alamun a'a, babu wata matsala da ke aukuwa. Haba anti, so kike ki faɗi ki mutu saboda baƙin cikin namiji ko? Ba za ki tashi tsaye ki nema wa kanki yanci ba ko? Kuka mai tsananin zafi ta saki wanda ya sa jikin Aisha ya sanyi sosai. Da ƙyar ta samu ta rarrashe ta, ta ce Aisha to yaya zan yi? Babana na fushi da ni, haka ma Umma. Gaba ɗayansu sun kasa tsayawa su ji abin da ya faru. Sun ɗauki maganar Aliyu sun yadda da ita. Tabbas Umma da Abba suna fushi da ke, don ko mu sun hana mu zuwa wajen da kike. Yanzu haka ƙarya na yi musu zan je wajen ƙawata, shine fa na zo nan ɗin, saboda kusan kullum sai na yi mafarki da ke, kuma a mafarkin ana nuna min kina cikin mawuyacin hali. Ta ce Aisha, duk duniya babu wanda ya san gaskiyar komai sai Momi, ita kuma ta rasu a lokacin da nake buƙatar ta, sai ke yanzu da zan faɗa miki. Wallahi tallahi dukkan abin da Aliyu ya faɗa ƙarya ne, hasali ma shine ya cutar da ni, sai ya juya abin ya dawo da shi kaina, ya kuma shiga tsakanina da iyayena. Yau zan baki labarin komai Aisha. Alhaji Bashir shine asalin sunan mahaifin Saudat, haifaffen garin Tilden Fulani ne da ke yankin Bauchi. Shi ɗaya jal mahaifiyarsa ta haifa, wacce ta rasu a wajen haihuwarsa. Hakan ne yasa renansa ya koma wajen matar ƙanin mahaifinsa da suke gida ɗaya. Shekararsa ɗaya da haihuwa Allah ya wa mahaifinsa rasuwa. A lokacin da ya je jeji ɗebo ciyawar dabbobi, maciji ya sare shi. Ko gida bai kai ga dawa ba Allah ya ɗauki ransa. A haka Bashiru ya taso cikin maraici ba tare da ya san iyayensa ba. Babu wahalar da bai sha a wajen uwar riƙonsa ba saboda soyayyar da ƙanin mahaifin ke gwada masa. Tun yana ɗan ƙaramin sa ya iya dukkan wani aikin wahala. Ko da ya shekara 6 ta ɗaga hankalinta akan lallai sai an kai shi almajiranci, a can ne zai san rayuwa. Ba dan Baba Buba ya so ba ya kai shi, dan babu abin da ya iya saboda shakar matarsa yake yi. Can ƙauyen Kabona aka kai shi wanda yake cikin Damaturu ƙarƙashin ƙaramar hukumar Fika. Babu wanda ya sani a wajen kasancewarsa ƙaramin yaro, ba ƙaramin wahala yake sha ba. Mafi yawanci zai je bara ya samo abinci, amma da zarar ya fito manyansa sai su ƙwace su cinye. A haka har Allah ya haɗa shi da wata uwar ɗakinsa kusa da tsangayarsu, ta ɗauke shi ta riƙe kamar ɗanta har ta sanya shi a makarantar boko. Wasa-wasa sai ga Bashiru ya goge, idan har ba wai ka san shi ba ne ba za ka gane shi ba. A lokacin da ya shekara 15 ya sauke Alƙur'ani ya gama makarantarsa na sakandare. Har zuwa wannan lokaci babu wanda ya zo duba shi tun lokacin da aka kawo shi. Hakan ne ya sa uwar ɗakin nasa shiryawa suka je garin nasu. Ba su sha wani wahala ba, tun a farkon garin suka samu labarin annobar gobarar da aka yi wadda ta ritsa da Malam Buba da dukkan iyalansa. Ba ƙaramin kuka da baƙin ciki Bashiru ya yi ba, yanzu shi kenan ba shi da kowa a duniya wanda zai nuna a matsayin jininsa. Haka suka juyo uwar ɗakinsa tana ta bashi baki. Tun daga lokacin ya mai da hankali a karatu har ya kammala digiri ɗinsa, sannan suna taɓa kasuwancin zannuwa. Komai ya sa hannu sai ya yi albarka. A lokacin ne mami ta taso masa da maganar aure. Kai tsaye ya sanar da ita Amina yake so, wato mahaifiyar Saudat. Da mami ta ji haka kuwa uwar ɗakinsa ba ƙaramin murna ta yi da hakan ba. Cikin ƙanƙanin lokaci aka yi biki, kasancewar abin tuwo na mai na ne. Bayan aure sai suka yi ƙaura daga Kabono zuwa garin Bauchi. Sun ɗauki lokaci mai tsayi Allah bai ba su haihuwa ba, har Allah ya yi wa mami rasuwa. Gaba ɗaya babu abin da suka rasa a rayuwa sai haihuwa, duk da ba su da wani wanda zai musu gori akan haihuwa, amma suna buƙatar haihuwar saboda dukkaninsu suna da son yara. Wata rana Umma ta zo wa da Abba maganar me zai hana su je gidan marayu su ɗauko yaro. Da fara Abba ya ƙi aminta da hakan, amma daga bisani sai ya amince suka je. A nan ne suka ɗauko Aliyu. A razane Aisha ta ɗago ta kalli yayar tata haɗi da furta, kina nufin dama ya Aliyu ba ɗan uwanmu ba ne, shine Umma bai taɓa faɗa min ba? Ta ce Aisha kenan, ni ma dalili ne yasa na sani, da ba dan haka ba ina ga har abada ba zan taɓa sani ba. Shi yasa yanzu dukkan abin da zai yi mana bana mamaki, don kuwa tsintacciyar mage bata mage. Tabbas abin da kika faɗa gaskiya ne, ci gaba da bani labari. San duniya babu wanda basu nuna masa ba, in dai ba faɗa maka aka yi ba, ba za ka taɓa cewa ba ɗansu ba ne. Ya Aliyu na da shekaru 10 Allah ya bawa Umma ciki na. Kar ki so ki ga ɗauki da Murna. Haka suka dinga rainona har cikin ya kai ga haihuwa. Gaba ɗayan su mace suke fatan samu, sai kuwa Allah ya amshi addu'ar su. Gaba ɗayan su sun ƙwallafa rai a kaina, musamman ya Aliyu da ko kuda baya so ya taɓa ni. Dukkan abin da ya samu nawa ne. Tun ban iya cin komai ba, idan ya je makaranta ya dawo haka zai kawo min abubuwa yayi ta ɗora min. Tun Umma na magana har ta rabu da shi, su dai mamakin irin san da yake min kawai suke yi. A haka har ya gama karatunsa, lokacin ina aji 5 a sakandare, Khalil yana aji 2, ke kuma kina primary. A lokacin ba a haifi 'yan biyun Umma ba. Wata rana da ba zan taɓa mantawa da ita ba, ina zaune a falo ne ni kaɗai. Ya shigo jikinsa duk a sanyaye, ba kamar yadda na saba ganinsa ba. Da alama akwai abin da ke damunsa. Sosai na mai da hankali na a kansa, jikina har rawa yake yi saboda yanayin da na gan shi. Yayi lafiya na ganka a haka? Ya ce babu komai. Iya abin da ya faɗa kenan a taƙaice. Ban yarda da maganarsa ba saboda na san kawai dai ya faɗa ne. Sake tambayarsa na yi a karo na biyu, da mamaki na sai ya daka min tsawa akan na ƙyale shi. Ya tashi ya shiga ɗakinsa. Haka nan na yi ne babu daɗi. Washe gari an fito karin kumallo, amma babu yaya Aliyu, babu labarinsa. Kuma a kullum yana riga kowa fitowa. Har an zauna za a fara cin abinci, Abba ya umarce ni da in tashi in kirawo yaya Aliyu. Jiki a sanye na tashi saboda tsawar da ya yi min jiya. Har a lokacin yana yawo a kwakwalwata. Tura ƙofar na yi na ji ta a kulle. Sai na shiga buga ƙofar, nan ma babu magana. Ga dukkan alamu dai babu kowa a cikin ɗakin. A hankali na kusa kunne na a jikin ɗakin ko zan ji motsin yana ban ɗaki ne. A maimakon na ji ƙarar ruwa sai na ji gurnanin mutum cikin mawuyacin hali. Da gudu na dawo na sanar da Abba, hatta Umma sai da ta kaɗo. Bugun duniya bai buɗe ba. Abba ne yayi ƙarfin zuwa ɗakinsa ya ɗauko wani mabuɗin aka buɗe. Can ƙasa aka same shi ya faɗo daga kan gado, bakinsa sai fidda wani irin kumfa yake yi. Da sauri ya tallafo shi ya yi mota da shi. Duka gidan namu muka tafi asibiti. Bugun farko likita ya sanar da Abba akwai abin da yake damunsa wanda yake barazana ga lafiyarsa idan har bai samu ba. Sannan kuma yana dab da samun ciwon zuciya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da Abba ke maimaitawa kawai kenan. Mai Ali yake tunani haka? Me muka gaza samar masa da har yake neman cutar da lafiyarsa? Gaba ɗaya ya kasa zama sai sintiri yake yi. Alhaji, ya kamata ka nemi waje ka zauna fa. Abu komai a sannu. Idan har ya farfado sai a ji komai a bakinsa ko ma menene. Idan aka tambaye shi ai ba zai ki faɗa ba. Shikenan majira ɗin. Abba ne yayi wannan furucin. Ba ƙaramin damuwa na yi ba da yanayin da yaya Aliyu ya shiga. Gashi bai farfado ba har aka yi sallah. Zuwa lokacin hankalin kowa ya gama tashi, musamman ma Abba da yake son sa fiye da komai a gidan nan. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ban so ki bar ni, in kika guje ni zan sha wuya.